Waɗannan mutanen da muke gani a yau, whether ka ɗauko su a APC misali, ka ɗauko shugaban ƙasa, whether ka ɗauko su kansu ADC, su tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, ka ɗauko su Kwankwason, ka ɗauko su Rotimi Amaechi, ka ɗauko su El Rufa'i, babu wanda a cikinsu ba su ba ne part of matsalolin da muke fama da shi a Najeriya. To abin da ke ta ƙoƙarin fahimtar shine a nan, abu ne da muke ƙoƙarin mu yi yanzu domin ci gaban matasan Najeriya, kuma matasan Najeriya su gane waɗannan mutane ba yi suke dan al'umma ba, yi suke domin kansu.
Menene yasa sai a daidai wannan gaɓar ce ka fito kake caccakar zanga-zangar ta su Kwankwaso da Atiku, kake cewa ba zanga-zanga ce suka yi domin biyan buƙatar kansu? Me yasa a baya ba kai ba sai a daidai wannan lokacin? Ya za ka yi ka fita daga zargin cewa APC kake wa wannan aikin a kaikaice?
Ai duk wanda ya sani shekara 13 da suka wuce baya ya san ina wannan magana ko da yaushe. Gidajen talabishin misali na Najeriya, whether ka ɗauko su Channels ina ne, babu inda ban shiga na yi magana. In fact, magana ma da na yi the last time, magana da na yi na ƙarshe akan shi Wike ne, Nyesom Wike, akan an tura shi domin ya destabilizing, ya lalata PDP. Na yi magana sosai akan wannan, kuma na faɗa cewa wannan matsala ce ga demokradiyyar Najeriya, ga ci gaban Najeriya. So dole idan ana son demokradiyyar ta ci gaba, dole sai an buɗe kowa wanda yake da dama, wanda yake da ilimi, wanda yake da tunani, ya fito ya ba da gudunmawa to ƙasar. Amma abin da nake ta ƙoƙarin a nuna shine waɗannan mutane, na ƙara faɗa, APC kanta, Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa misali, da su kansu ADC gaba ɗayansu duk abu ɗaya ne. Yau idan ka ɗauko APC, abinda ɗan shi misali Atiku Abubakar zai maka, abinda same abinda Tinubu yake yi kenan. Abinda shi Peter Obi zai yi, the same abinda shi shugaban ƙasa yake yi kenan. To wannan abinda muke buƙata a Najeriya yau, muna buƙatar wani sabon salo ko kuma sabon jini, misali matashi wanda ya san kuma me yake. Domin matsalolin Najeriya dole sai matashi ne zai iya kawo a wannan lokacin. Ba za ka ɗauko ka ce wanda yake shekara 80 da wani abu ba ko 70 da wani abu, ya kusan shiga 80, ka ce wai kuma ya riƙe mukamai, wani ya yi gwamna, wani ya yi minista, wani ya yi sanata, wani ya yi senate president, wani ya yi gwamna shekara nawa, kuma ka ce waɗannan mutanen da muke kuka da su shekara da shekaru su ne za su kawo mana sauyi a Najeriya. Wannan abun ba daidai ba ne.
Yayin da manyan 'yan siyasar Najeriya, musamman na adawa irin su madugun adawa Atiku Abubakar da Rabi'u Musa Kwankwaso gami da Peter Obi, suka jagoranci zanga-zanga a gaban hukumar, wato a gaban ofishin hukumar zaɓen Najeriya INEC a cikin makon nan, wasu daga cikin matasan Najeriya na kallon wannan mataki a matsayin mataki ne na biyawa kai buƙata, ba wato dimokuraɗiyya ba. Ɗaya daga cikin matasan da ke wato da wannan ra'ayi shine Nasir Suleiman Chamba, jagora a wata ƙungiya ta fafutukar kare wato haƙƙoƙin matasa a harkar shugabanci. Kuma yanzu haka muna tare da shi. Hajji Nasir, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Barka dai, Malam Zahraddeen.
To kana da wannan ra'ayi na cewa zanga-zangar da wato Kwankwaso da Atiku da Peter Obi suka jagoranta a wannan makon ba domin bunƙasa demokaradiyya ba ne ba, domin wato cimma muradinsu ne. Me yasa kake da wannan zargi?
Wato Malam Zahraddeen, abin da ke faruwa a Najeriya abu ne na abin takaici. Abu ne na wanda duk ƙasar da ta ci gaba, babu ƙasar da za ta ci gaba da idan ana yin abubuwa ba tare da abubuwan kishin ƙasa ba ko kuma abubuwa na zahirance domin ƙasar ta ci gaba. Waɗannan mutane da muke gani a yau, whether in ka ɗauko su Atiku Abubakar, whether Kwankwaso, whether Rotimi Amaechi, whether Peter Obi, whether David Mark, wannan mutane ne da tun before shekara 20, 30 da suka wuce ko 40 da suka wuce ba suna cikin tsarin siyasar Najeriya. Kuma idan ka duba da kyau zaka gani, of course muna samun matsala a ƙasar nan na rashin ci gaba, na rashin gwamnati ta yi abin da ya kamata. To amma idan ka duba duk a cikinsu babu wanda ba da shi aka yi hannu aka kawo wannan gwamnatin da take kai ba, majority of them. Idan ka duba daga 2014, a lokacin da aka ƙirƙiri ita jam'iyyar APC, ka duba gaba ɗayansu a ciki, maybe ka cire mutum ɗaya, amma gaba ɗayansu a ciki su ne mutanen da suka ƙirƙiri ita wannan tafiya ta APC. So wato abin da yake nunawa shine siyasar Najeriya ya zama cewa siyasa ne na farko ba siyasa mai aƙida ba. Siyasa ne na biyan buƙata, na idan ana yi da kai za a tafi da kai, idan ba a yi da kai kuma haka dawo ka yaƙi gwamnati. To wannan abin da yake faruwa kenan a Najeriya, kuma wannan shi hana mu durƙusar da mu, ya hana mu ci gaba a faɗin a tafiyar Najeriya, demokradiyyar Najeriya.
To idan ka yi wannan zargin, misali su sun fito saboda sun haɗa jam'iyyun haɗaka, wato jam'iyya ta haɗaka ta ADC, INEC ta zo ta ce ta cire shugabancinsu, su kuma sun fito kamar yadda kundin tsarin mulki ya baiwa ɗan ƙasa dama ya fito ya zanga-zanga, shine suka fito suka yi wannan abun. Kai kuma ka ce a'a, wannan abu ba daidai ba ne ba. Idan da kai za a bi shawarar ka, ya za su yi su ƙwato haƙƙinsu?
Wato bara in faɗa wani abu don mutane su fahimci a inda na dosa. Na farko, mu misali ni a shugaban ƙungiya ta United Nigerian Youth Congress, ƙungiyar da muke ƙoƙarin mu kawo haɗin kai a Najeriya da ci gaba da zaman lafiya. Na farko ba ƙungiyar siyasa ba ce, kuma ba mu da wani jam'iyya ko ba mu da wani ɗan takara da muke tafiya da shi. Wannan mun duba ne shekara da shekaru mu ga menene matsalar ƙasar mu, menene kuma ya kamata mu.
Za mu zo ga kan ma dalilin da ya sa ka kai kake da wannan wato fahimta, amma tunda sun fito neman haƙƙinsu, suna zargin INEC ba ta yi musu daidai ba, su kuma sun fito sun yi zanga-zanga. Me laifinsu? Kai in kai ne, wace hanya za ka bi domin ka cimma buƙata?
Abin da nake ƙoƙarin in faɗa shine su waɗannan mutane da kake gani da suka fito domin na farko dai demokradiyyar Najeriya, muna ƙoƙarin mu ga demokradiyyar Najeriya ta zauna ta yi abin da ya kamata, talaka wanda ya cancanta ya shiga kowane madafin iko misali. Of course mun zargi ita kanta jam'iyyar APC domin durƙushe jam'iyyu kada a yi tasiri domin su shiga zaɓe su kaɗai. Wannan mun daɗe muna magana a kai. So amma mu abin da muke magana a yanzu shine abin mamaki ne a ce waɗannan mutane da muke gani yau da gobe, mutanen da su ne suna ɗaya daga cikin matsalolin Najeriya, yau idan biyan buƙatar su ta taso, yadda muka gani a shekaran jiya da suka yi dandazo suka fito. To amma abin mamakin shine idan da yau za a zo maganar ci gaban Najeriya, babu wanda a cikinsu zai zo ya maka wani abu domin ci gaban Najeriya. Bara in baka misali. Duk shekara ƙungiyarmu muna yin abin da ake kira National Youth Conference. Wannan conference ɗin da muke yi kullum muna ƙoƙarin mu ga yadda za a zo da su masu mukamai da 'yan demokradiyya misali da 'yan adawa, muna ƙoƙarin mu ga yadda za mu haɗa kai gaba ɗaya mu zo domin a ci gaba da wannan ɗin ƙasar gaba ɗaya, a san matsalolinmu matasa da kuma ci gaban ƙasar namu. To amma abin da zai baka takaici shine babu waɗanda a cikin waɗannan mutane yau zaka gayyace su wani taro domin ci gaban Najeriya da kai domin ci gaban Najeriya su zo maka, ba za su taɓa zuwa ba. A Disamba da ta wuce na 2025 mun yi conference na 2025. Ina tabbatar maka a cikin waɗannan mutane gaba ɗayansu wanda ka gansu su ne akan gaba, su Kwankwaso ne, su Atiku Abubakar, su Rotimi Amaechi, su El-Rufai misali, babu wanda ba mu gayyata ba domin su zo mu tattauna menene matsalar Najeriya da kuma yadda za a shawo kanta. So kaga abin da yake nuna maka shi mu muna su ƙoƙarin demokradiyyar Najeriya ta zauna daidai, demokradiyyar Najeriya ta yi a yi abin da ya kamata a demokrasiyyar Najeriya. To amma abin da yake nuna shine yanzu ba maganan wai demokradiyya, maganan ake ta san rai ta individual mutane. Idan ana maganan kishin Najeriya, duk a cikin su babu wanda yake da kishin Najeriya, amma idan lokacin su ya zo da biyan buƙatar su, shine abin da muka gani a misali fitowar da suka yi domin su yi wannan zanga-zanga.
To amma tambayar da nake ita ce kamar tunda su sun bi, wato sun fito ne domin ne ƙwato haƙƙinsu a hukumar zaɓe. Kana son su zauna kenan kar su yi zanga-zanga, INEC kar ta sanya sunansu haka nan su fita daga siyasa kenan misali, koko ya kaso a ce su ƙwaci haƙƙin nasu?
Ba laifi ba ne su yi zanga-zanga, amma abin da nake so in fahimtar da 'yan Najeriya shine babu wanda a cikin waɗannan mutane da yake yi domin ci gaban mutane. Duk a cikinsu in ka ɗauko ƙwararansu ka ɗauka ka ajiye su a gefe, kowa ya fito ne domin san kansa, ba wai domin ci gaban al'ummar Najeriya ba. Kar ka manta da farko na faɗa maka ita kanta jam'iyyar APC da kake gani a yau, mun daɗe muna magana a kai harkar demokradiyyar Najeriya, yadda ita kanta wannan jam'iyyar APC ta lalata demokradiyyar Najeriya. Na faɗa maka tun da farko mu ba maganan siyasa muke ba, maganan jam'iyya muke ba, magana muke na menene makomanmu a matasan Najeriya, menene kuma ɗan Najeriya yake buƙata. A 2025 akwai wanda na zauna da su a cikin waɗannan mutanen da kake gani domin mu kawo wani solution to wani matsalolin misali, ko da conference ɗin da muka yi ne lokacin ba akwai wanda na zauna da su. Da ka zauna da mutum ɗaya a cikin su, abin da zai fara ce maka shine ƙuri'u nawa za ka iya bayarwa. Ba na so in kama suna ne, amma na zauna da su da duk mutum ɗaya idan ka zauna ce maka zai ƙuri'u nawa za ka bayar. Mu mun zo a matsayin a zo a haɗa kai a ci gaba da Najeriya.
Ƙasar ta ci gaba. Amma duk a cikin su, duk wanda kai ɗauko ƙwararan su kai tambaya, ka zauna da shi, ce maka zai ku nawa ne, mutane nawa za ku iya ba mu. So kaga ba maganar Najeriya ba ne.
Amma Nasir Suleiman Tamba, a daidai wannan gabar abin da watakila wani zai tunasar da kai cewa shine kana da sanin cewa a daidai halin da ake ciki duk wani mutum wanda ya fito ya soki ADC, ya soki yadda suke ƙoƙarin haɗa kansu su ƙwato kansu da a wurin INEC da zarge-zargen da suke, kana da tunanin cewa mutane suna kallon shi a matsayin wanda APC ta aiko? Kana tunanin misali ya za ka fitar daga wannan zargin?
Ina ga yanda nake magana akan ita jam'iyyar APC da abubuwan da take yi na rashin kyau da kuma shi shugaban ƙasa da yanda talaka ya shiga cikin wani hali, ai kowa ya san cewa ba maganar siyasa ba ne ko ba maganar jam'iyya ba ne.
Amma kamar misali akwai waɗanda suna cikin wasu jam'iyyu su ma suna zargin ADC ba ta yi ba, kuma ana zargin su a matsayin waɗanda suke wa APC aiki a wata jam'iyya ta daban. Kamar misali Wike yana jam'iyyar PDP amma ana zargin duk wanda ya tsaya tare da shi yana ma abin nan. Kai ma yanzu misali idan kuka fito ku matasa kuna cewa kuna zargin su Kwankwaso, su Atiku da su El Rufa'i da suke neman haɗaka ɗin ta ADC. Anya ba za ku shiga cikin sahun mun waɗanda ake zargi da ƙasar adawa ba, misali gwamnatin Tinubu kuma ta shige ku ta ba ku alert kun ji didim?
Wato Manzarjin, duk wanda ya sani shekara 13 ma da suka wuce ba ya san cewa bana ma siyasar jam'iyya. Siyasa ne, ba wai siyasa ma muke yi ba. Abin da muke yi, muna ƙoƙarin mu kawo mafita ne ga matsalolinmu da muke ciki a Najeriya. Kuma kar mu manta, ba ya ce za a yi ka zo kai gwamna shekara 8, ka zo ka zama minista, ka zama misali speaker na state assembly, kuma ka ce yau wai kai ne solution ɗin Najeriya. Abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Abin da muke ƙoƙari shine mu haɗa kanmu matasan Najeriya daga ko'ina, daga kudu da arewa, domin mu kawo matasan da suka cancanta a ko'ina ne, ba mu da jam'iyya, a ko'ina ne, domin su rufe gurbin waɗannan mutanen wanda su da kansu an daɗe ana zalunta mu misali ta ɓangaren su. Ba maganan wai ADC kurin muke magana, a'a, shi kansa shugaban ƙasa Bola Tinubu lokaci yayi da shi ma ya kamata ya haƙura ya koma baya. A matasan Najeriya, su ma matasan Najeriya dole mu yi zurfi sosai a cikin abin, mu samu matasan da suka ci gaba, da suke da ƙoƙarin ci gaban Najeriya.
Yawa, to amma abin tambaya a nan, Haji Nasir, shine wannan sukar da kake wasu Kwankwaso da Atiku da Peter Obi kan zanga-zangar da suke game da abin da INEC ta yi musu a ADC. A ganinka za ta amfani su gwamnatin Tinubu ne wadda take son ta ga cewa a zaɓe na gaba ta murƙushe su 'yan adawa ɗin nan, ko kuwa za ta amfane ku ne ku matasa da kuke cewa gwamnatin Tinubu ta zakuɗa ta baku mulki? Wa kake ganin wannan suka da kake wa su Atikun za ta amfana?
Wannan ba wai suka ba ne kurin na su Atiku, ina ta ƙoƙarin fahimtar da abin, ba suka ba ne kurin na su Atiku. Wannan suka ne da su Atikun.
To me ya za ka yi da wannan zargi, Haji Nasir?
Wato shi wannan abin da muke ƙoƙarin yi shine na faɗa maka ba maganan APC ba ne, ba maganan ADC ba ne. Magana ake ta lokaci yayi da dole a zo a zauna a ga menene matsalar Najeriya. Ba maganan ni ina son zama shugaban ƙasa ba ne, wannan yana so ya zama sanata ko wannan yana so ya zama gwamna. Wannan magana ake ta ci gaban Najeriya. Idan ana maganar ci gaban Najeriya kuma, waɗannan mutanen da muke gani a yau, wai ka ɗauko su a APC misali, ka ɗauko shugaban ƙasa, wai ka ɗauko su kansu ADC, su tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, ka ɗauko su Kwankwason, ka ɗauko su Rotimi Amaechi, ka ɗauko su El Rufa'i, babu wanda a cikinsu ba su ba ne part of matsalolin da muke fama da shi a Najeriya. To abin da ke ta ƙoƙarin fahimtar shine a nan, abu ne da muke ƙoƙarin mu yi yanzu domin ci gaban matasan Najeriya, kuma matasan Najeriya su gane waɗannan mutane ba yi suke dan al'umma ba, yi suke domin kansu. Muna san demokradiyyar Najeriya ta ci gaba da yanda idan yau ɗan talaka wanda ba kowa ba ne, in dai ya san me yake, yana da gudunmawa da zai bayar a Najeriya, ya fito ya ba da gudunmawa a Najeriya. Amma waɗannan mutane da muke gani ba abu ne da suka yi domin Najeriya ba, abu ne da suka yi domin son kansu, domin abin da suke so su cimma.
To amma kuma abin da watakila mutane za su ce shine menene yasa sai a daidai wannan gaɓar ce ka fito kake caccakar zanga-zangar ta su Kwankwaso da Atiku, kake cewa ba zanga-zanga ce suka yi domin biyan buƙatar kansu? Me yasa a baya ba kai ba sai a daidai wannan lokacin Ya za ka yi ka fita daga zargin cewa APC kake wa wannan aikin a kaikaice?
Ai duk wanda ya sani shekara 13 da suka wuce baya ya san ina wannan magana ko da yaushe. A wannan gidajen talabishin misali na Najeriya, wadda ka ɗauko su Channels ina ne, babu inda ban shiga na yi magana. In fact, magana ma da na yi the last time, magana da na yi na ƙarshe akan shi Wike ne, Nyesom Wike, akan an tura shi domin ya destabilizing, ya lalata PDP. Na yi magana sosai akan wannan, kuma na faɗa cewa wannan matsala ce ga demokradiyyar Najeriya, ga ci gaban Najeriya. So dole idan ana son demokradiyyar ta ci gaba, dole sai an buɗe kowa wanda yake da dama, wanda yake da ilimi, wanda yake da tunani, ya fito ya ba da gudunmawa to ƙasar. Amma abin da nake ta ƙoƙarin a nuna shine waɗannan mutane, na ƙara faɗa, APC kanta, Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa misali, da su kansu ADC gaba ɗayansu duk abu ɗaya ne. Yau idan ka ɗauko APC, abinda ɗan shi misali Atiku Abubakar zai maka, abinda the same abinda Tinubu yake yi kenan, abinda shi Peter Obi zai yi, the same abinda shi shugaban ƙasa yake yi kenan. To wannan abinda muke buƙata a Najeriya yau, muna buƙatar wani sabon salo ko kuma sabon jini, misali matashi wanda ya san kuma me yake, domin matsalolin Najeriya dole sai matashi ne zai iya kawo a wannan lokacin. Ba za ka ɗauko ka ce wanda yake shekara 80 da wani abu ba ko 70 da wani abu, ya kusan shiga 80, ka ce wai kuma ya riƙe mukamai, wani ya yi gwamna, wani ya yi minista, wani ya yi sanata, wani ya yi senate president, wani ya yi gwamna shekara nawa, kuma ka ce waɗannan mutanen da muke kuka da su shekara da shekaru su ne za su kawo mana sauyi a Najeriya. Wannan abun ba daidai ba ne. Matasan Najeriya, 'yan Najeriya, mu gane cewa waɗannan mutanen da su ɗin gaba ɗaya, da APC da ADC, gaba ɗaya mutane ɗaya ne. To dole mu haɗa kai mu kawo ci gaba ga ƙasar mu. Shi yasa akwai wani abu da muka yi under United Nigerian Congress, mun yi ƙoƙarin mun haɗa kan organizations, ƙungiyoyi sama da guda 1,000 yanzu a ƙasa, waɗanda nan da misali wata ɗaya da za su zo za mu yi proper coalition da za mu raba structure, sannan za mu kira duk wani matashi da yake ƙoƙarin ya takara a Najeriya, matashi wanda ya san me yake, za mu haɗa kai a coalition ɗin nan domin mu kawo waɗanda suka cancanta, amma ba waɗannan mutanen ba.
To ma'ana dai kana ganin cewa da Atiku, wato zugar su Atiku, ADC, da kuma ɓangaren shugaba Tinubu da ake cewa zai nemi tazarce, kana ganin dukkan su babu wanda zai iya samar da maslaha ga ƙalubalen Najeriya.
Wannan shine magana ta gaskiya, babu wanda a cikinsu zai kawo wani sauyi ko zai kawo wani abu da mu taɓa gani ba a Najeriya.
To amma misali su matasa da kuke cewa a United Congress, wato ƙungiyar taka da sauran irin rajin da kuke yi, shine kana ganin matasan Najeriya suna tare da kai a daidai wannan gaba ta suka su Atiku da Kwankwaso misali, musamman daidai lokacin da ake ganin kamar an ja layi ne, ko dai kana ɓangaren gwamnatin Tinubu ko kana ɓangaren 'yan haɗaka, kai kuma yanzu ka zo ka ce gaba ɗaya ma dai 'yan haɗakan nan ba su kyauta ba, kana da wani misali abin nan. Me kake tunanin matasa za ya kake tunanin matasa za su kalli wannan matsayin taka?
To alhamdulillahi, matasan Najeriya mutane ne masu hankali, masu tunani. Na faɗa maka gwagwarmaya ce da muka daɗe muna yin ta, kuma mun san yadda matasan mu muke tunani. Allah ya ba matasan Najeriya zurfin tunani da gane abubuwa. Kuma na tabbata babu wani majority of matasanmu da kake gani sun san cewa waɗannan mutane suna yi ne don kansu ba don al'ummar Najeriya ba. Mun yi conferences kala-kala da muke yi. In fact, wannan ƙungiyar tamu da kake ganin ta, babu inda ba mu da shi, ba mu da wakilci lungu da saƙo a Najeriya. Muna da coordinators na local government 773 da muke da shi, babu inda ba mu da shi. Yau idan muka kira conference, ka duba ka ga sosai conferences ɗin da muka yi a baya, matasan Najeriya suna zuwa dubunnai. So wannan shi ya nuna maka maganganun da muke yi, muke ƙoƙarin mu wayar da kan matasa da 'yan Najeriya, matasan Najeriya suna karɓa. Kuma duk wanda yau ya san mu muka zo kuma muna wannan magana, ya san cewa ba wai magana muke domin san rai ba, magana muke domin ci gaban al'umma, domin ci gaban Najeriya.
To a ƙarshe, kamar me kake ganin za a yi domin matasa su farga, su tabbatar da cewa sun goyi bayan abin da yake shine na gaskiya, shine na zahiri da zai taimake su, ba abin da za su iya biyan buƙata ta yanzu yanzu ba?
To wato na farko sai matasan Najeriya mun gane cewa menene ma matsalar mu tukuna a Najeriya. Na tabbata yau idan ka je wurin likita, abin da zai fara tambayar ka, menene matsalar ka? Idan ya gano, ya diagnosis ɗinka, ya gama matsalar ka, ina tabbatar maka Ya yi solving kaso 95 na cikin matsalar da ka zo masa da shi. To haka zalika mu kanmu matasan Najeriya, sai mun san wane ne mu, sai mun san baiwar da Allah ya bamu, sai mun san gudunmuwar da za mu iya ba wa ƙasar mu. Shi harkar gwagwarmaya abu ne mai matuƙar wahala. Na faɗa maka shekara 13 da suka wuce baya muna yin wannan tafiya kuma ba mu daina ba. Kuma burinmu shine yau ba wai na yanzu yanzu ba ne. Za mu yi ƙoƙari a wannan dai zaɓen insha Allah da zai zo na 2027 mu ga ya za a yi mu ga matasa, matasan ma ba wai kowane irin wai dan kai matashi ba ne, a'a, mu ga matasan da suka cancanta, mu ɗauko su mu ba su gudunmuwa domin su ci zaɓe a matakin 'yan majalisun jiha ne, matakin 'yan majalisun tarayya, matakin sanata ne da kuma maybe gwamnoni misali. So wato idan muka yi haka kuma muna harin me zai faru in Allah ya kai mu rai da lafiya 2031. Amma 2027 nan insha Allah a National Assembly za mu yi ƙoƙari, ba magana jam'iyya. Kowace jam'iyya kake, idan kai matashi ne wanda ka san me kake, za mu yi ƙoƙarin mu haɗa kai domin mu tura matasan da suka cancanta zuwa waɗannan misali 'yan majalisun tarayya ne da sauransu. Wato waɗannan mutanen da muke gani za mu yi ta cewa gwammaje yau ne. Waɗannan mutane, abin da nake ta ƙoƙarin in fahimtar da 'yan Najeriya shine babu yacce za a yi mu kawo sauyi ko kuma canjin da muke buƙata na waɗannan mutane. Na faɗa maka na zauna da ɗaya biyun su, ba ɗaya ba ba biyu ba. Duk yayin da ka zauna da wani a cikin su, ce maka zai yi mutane nawa, ƙuri'u nawa za ku iya bayarwa, ba maganar Najeriya ba ce. Conference ɗin da muka yi last year ya ƙara fitowa sosai, babu wani sanata a Najeriya da mu tura takarda ba a lokacin. Babu wani abin da waɗannan mutanen da muke gani da za su kawo mana sauyi a Najeriya, babu. In ka ɗauko Rotimi Amaechi, na sha zama da shi. In ka ɗauko irin su Atiku Abubakar ɗin su Kwankwaso, babu wanda duk ba mu sani ba. So yau su zo su ce mana wai su ne za su kawo sauyi, wai har cewa yau za su iya fitowa zanga-zanga, wai su fito kan titi suna zanga-zanga. Abin da muke so mu gani shine wata rana yau idan matsalar Najeriya ce, idan matsalar wani abu ta kawo, ba wai na zaɓe ba ne, mu gansa akan titi. An yi zanga-zanga a baya sosai da dama, amma babu wanda a cikinsu ya fito. So muke wata rana idan ci gaban al'umma ne, mu ga me za su iya yi a cikin ci gaban al'umma, menene za su yi domin ci gaban al'umma. Mu da kake ganin mu nan, mun kashe dukiyarmu, muna kashe dukiyarmu, muna kashe lokacinmu, mun sadaukar da rayuwarmu domin ci gaban Najeriya, domin matasan Najeriya, domin al'ummar Najeriya. Amma a cikin waɗannan mutanen babu wanda yake sadaukar da abubuwan da muka yi, yake sacrificing abin da muka yi domin ci gaban Najeriya. Duk abin da kaga sun yi, sun san cewa za su samu biyunsa ne misali. So 'yan Najeriya ku sani, matasan Najeriya ku sani, da jam'iyyar ADC da waɗanda suke cikinta babu wanda ba da shi aka ƙoƙarin aka kafa ita APC ba. APC nan da kake gani duk da sai mutane ne, babu wani aƙida, babu wani ideology. Abinda waɗannan mutanen suka yi na APC suka ruguza Najeriya, su ma da sai waɗannan mutane idan aka ba su dama za su yi ruguza Najeriya. To dole sai mun haɗa kai, mun gano menene advantage da Allah ya ba mu na as matasa mu, mun ga kuma menene za mu iya yi. Insha Allah Allah zai kawo ci gaba da ƙasar mu, in Allah da Allah zai ba mu shugabanci na gari.
Hajji Nasir Suleiman Chamba, jagora na ƙungiyar matasa a Najeriya, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
To masha Allah, na gode Malam Zardin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.